ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan gari na Jega a wannan rana ta Juma'a 26 ga watan 1 2022 da huɗu, wanda ya zo kuma 14 ga watan Rajab, hijira 1445. Mun haɗa a wannan masallaci ko a wannan gari a daidai wannan lokaci domin amsa gayyata na ita wannan ƙungiya ko wannan kwamiti ko wannan foundation wanda aka sama suna ɗan jami'a mai Al-Islah Foundation, ɗan jami'a kuma Al-Islah kuma Foundation. Saboda haka, domin wasu ayyuka na alkhairi da aka shirya don amfanin wannan gari da al'umma wannan gari, muna fata waɗanda suka assasa wannan wato ɗan jami'a Al-Islah Foundation da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa aka assasa, muna fata Allah ta'ala ya shiga lamarinsu kuma ya sa albarka a cikin wannan tsari da aka yi. Muna tare da jijjigen ilimi, kuma wani garjejen malami, wani ƙoshashen malami, wani isasshen malami, wani katafaren malami kuma farfesa. So da haka zan share masa fage. Abinda nake ganin ya kamata mu tattauna a ɗan wannan gajeren lokaci, tarayya za mu da ku a ciki, shine magana akan abubuwan da suke fuskantar mu na ƙalubale. Wannan ƙalubale shine wa ya kamata ya riƙe madafan iko guda uku. Musulmi suna da dama saboda suna da littafi cikakke. Wannan littafi na Allah Alƙur'ani, tare da fassarar Ƙur'ani shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sahabbai suka yi dandazo, suka je suka samu Nana Aisha, suka ce, ya ummal muminin, ki ba mu labari waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene halayen manzon Allah, menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda sun yi la'akari cewa ta shekara 10 a ƙarƙashin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ne sahabbai suka tambaye ta ko akwai wani sabon abu wanda ba su sani ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za ta ƙara musu sani. Sai na Aisha ta dunkule, ta lailaye, ta mulmule, ta cure, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'an manzon Allah kuke so da halayen manzon Allah, to ku karanta Alqur'ani, ku kalli Alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Qur'ani mai magana, Qur'ani mai tafiya, Qur'ani mai motsi, Qur'ani a aikace. Don haka ƙalubalen shine akwai wasu madafan iko guda uku waɗanda ya kamata a ce mun assasa al'ummanmu akan riƙo da kuma ƙoƙarin cike waɗannan gurabe guda uku. Na farko shine ilimi, na biyu shine dukiya, na uku shine sarauta da mulki. Ya kamata a ce waɗannan abin guda uku suna hannunmu. Me amfanin dukiya a hannun musulmi? Me amfanin ilimi a hannun musulmi? Me amfanin iko da madafansa a hannun musulmi? Waɗannan abubuwa guda uku da su ake ginawa, da su ake rushewa, da su ake ɗaukakawa, da su ake ƙasƙantarwa, da su ake gudanar da rayuwa baki ɗayanta. Babu yadda za a wadatu a kai wani zamani ko wani guri ko wani yanayi ko wata ɗabi'a.
A ce an wadatu da ilimi, ko an wadatu da kuɗi, ko an wadatu da mulki ko da sarauta. Da haka waɗannan abubuwa guda uku in muka yi sakaci suka fita daga hannunmu, duk duniyar nan gabaki ɗaya mabiyan mutum uku ne: daga almajiran malami, sai yaran mai kuɗi, sai mabiyan mai mulki. Idan ka kuskura waɗannan madafan suka fita daga hannunku, to dole ku zama a ƙasa, dole ku zama mabiya, masu roƙo, masu kaza. Kuma kishiyan waɗannan abubuwan guda uku su suke mai da al'umma baya: jahilci da talauci da rashin iko da rashin dama. Saboda haka Alƙur'ani da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya fassara mana shi ga baki ɗaya a rayuwarsa ta tsawon shekara 23 ana saukan masa da shi, to ya nuna mana cewa lalle al'ummar musulmi ba a ban mu a baya ba waɗannan ɓangarori guda uku. A cikin Sahihu Targhib wa Tarhib akwai hadisi wanda Imamul Munziri ya rawaito, Sheikh Albani ya inganta shi, daga Abu Hurairata yake cewa wata rana sahabbai suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani matashi ya fito daga wani yanki zai wuce. Allah ya masa ƙira ƙaƙƙarfa, lafiyayye, mai jiki, kuma da ganinsa dai ka san akwai lafiya, akwai kuzari. Sai sahabbai suka ce, kai, ina ma wannan matashi zai bayar da rayuwarsa gaba ɗaya wajen fi sabilillahi, wato ya fita ya yaƙi domin ɗaukaka addini. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, me kuke ƙirga? Kukun ɗauka yaƙi kaɗai shine addini? Ice wannan matashin da kuke gani, idan ya tafi sana'a ne ko ya tafi nema ne domin kula da iyayensa, fa huwa fi sabilillah. Idan ya fita nema ne saboda wani yana da wasu ƙananan yara da suke ƙarƙashinsa yake ɗaukan nauyinsu, fa huwa fi sabilillah. Idan ya fita nema ne saboda matarsa ya taimaka mata, fa huwa fi sabilillah. Sai ce in ya fita nema ne littakathur, fa huwa fi sabilish shaitan. Da haka Imamul Qurtubi da ya zo ƙarƙashin ayan nan da Allah ta'ala ke cewa wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Sai al-Imamul Qurtubi yake cewa a tafsirinsa, wannan aya ta daidaita tsakanin wanda ya fita jihadin ɗaukaka addinin Allah da wanda ya fita neman kuɗi domin ya taimaka addinin Allah. Yace ya daidaita su. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Saboda waɗanda suke yaƙi don addinin Allah ya ɗaukaka da waɗanda suke neman kuɗi domin su arziki, su samu wadata, su taimaki al'umma, su taimaki addini, su assasa tattalin arziki al'umma, shi ma ya ce Allah ya daidaita su tsakanin wannan. Saboda haka da ilimi bai kamata a ce al'ummar musulmi jahilai ba ne tsakani da Allah. Waɗanda wahayin farko da aka fara mana cewa aka yi iqra'a bismi rabbikal lazi khalaqa. Kuma Allah ya gaya mana abubuwa guda shida waɗanda suke nuna mana martaba ilimi da matsayinsa. Na farko shine abin da Allah ya fara halitta shine alƙalam. Duk da akwai ruwaya da wasu ke ganin al'arshi ne, wasu na ga alƙalam ne. Ruwayoyin da duk suna nuna ko alƙalam ko al'arshi. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, awwala ma khalaqa Allah ko awwalu ma khalaqa Allahu alqalam fa qala lahu uktub. Farko abin da Allah ya fara samarwa ko ya halitta shine alƙalami. Yace ma alƙalami ka yi rubutu. Sai ce me zan rubuta? Sai ce ka rubuta maqadiral khalq ila yawmil qiyamati, abin da zai faru ga ɗaya a cikin al'umma har zuwa tashin alƙiyama. Wannan ya nuna darajar ilimi da ya zama a cikin abin da ake jin farko farkon halitta ne akwai alƙalami. Sannan Allah ta'ala ya rantse da alƙalami ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantse da alƙalami. Me yasa Allah ya rantse da alƙalami? Saboda ana rubuta ilimi da shi. Sannan abu na biyu, da Allah ta'ala ya tashi halittar mutum, mutum na farko da aka halitta shine Annabi Adam. Ibn Kathir a tafsirinsa yana cewa an fifita Annabi Adam da abubuwa guda huɗu ko biyar. Daga cikinsu akwai fifita shi akan mala'iku da aka yi da ilimi. Ya fifici mala'iku ba da yawa ba, ba da ƙarfi ba, da ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Da haka da wannan ilimi ne Allah ya fifita Annabi Adam. Abu na uku, da Allah ya tashi sauko da Alƙur'ani, Aya 6136, Sura 114, sai aka fara saukar da aya 5. A cikin aya 5 ɗin nan an faɗi abubuwa guda uku da suke da alaƙa da ilimi. Akwai kalmar iƙira'a, akwai kalmar alƙalam, akwai kuma alman ilmu. Iƙira'a bismi rabbikal lazi khalaqa, khalaqal insana min ala, iqra wa rabbukal allazi allama bil qalam, allama bil qalam. Don haka kalmar ilimi ta zo, kalmar ƙara'a ta zo, sauran kalmar wato rubutu ta zo, wanda su ne ala na karatu. Saboda haka wannan ya nuna girman ilimi da aka ba da umarni. Umarnin nan har alkiyama ta tashi yana nan yana aiki a kanmu. Dokar farko ikira. Me ma'anar ikira? Fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi as-sukunu ala akhirih, wal fa'ilu damirun mustatir taqdiruhu anta. Ka tashi ka tafi makaranta, ka tashi kai karatu, ka tashi kai ilimi, kai ta ilimi, kai ta karatu, kai ta bincike, saboda duk wani ci gaba na addini da ci gaba na duniya an gina shi ne akan ilimi. Mai son duniya yayi ilimi, mai son lahira mai ilimi yayi ilimi, mai son haɗa masa duniya da lahira yayi ilimi, mai son yayi asarar duniya da lahira to kai yayi ilimi. Zaka kun ga ashe ilimi yana da alaka da samun duniya, yana da alaka da samun lahira, yana da alaka da samun duka biyun. Shi yasa ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, bai faɗi me zaka karanta ba, saboda duk wani abin da zai amfani jama'a wajibi ne a karanta shi, wajibi ne a iya shi, duk wani gurbi wajibi ne a cike shi, duk wata dama dole ne a samo ta. Kai wani malami yana cewa ko da sharri ne aka aje shi, in dai zai kare mutane daga sharri ya kamata a ce wani ya je ya koye shi. A cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda aka rawaito daga Huzaifa yana cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallah anil khairi wa kuntu as'aluhu an sharri makafata an yudrikani ko makafata an aqa fihi. Mutane suna tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, me zai faru gobe, me zai faru jibi, menene zai, ya za a, ya za a, yas'alu anil khairi, ya za su aikata alheri, wa kuntu as'aluhu an shar, ni ko ina yawan masa tambaya akan me zai faru a cikin al'umman nan na sharri, makhafata an yudrikani, saboda tsoron in san shi kada ya zo ya same ni ban sani ba. Wanda yake cewa ta'allamtu sharra la li shar walakin li tuwaqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyi sharri ba dan ne sharri ba, sai dan na san sharri, sanin sharri kuma zai sa in an tashi maka sharri to kai ka san shi, ba za ka fada ciki ba, ba za ka ba wani ya fada ciki ba. Amma da yawa sai ka zo ya ce wa mallam ya ariful khaira min ash-sharr, wanda bai iya tantance meye sharri meye alheri ba, ya ka fihi, sai je fada cikin sharri ya ɗauka alheri wato ya fadawa saboda rashin ilimi. Kun ga ashe wannan wato ya nuna mana mahimmancin koyon ilimi da amfanin ilimi da tasirin ilimi da darajar ilimi da kuma matsayin da ilimi yake da shi. Na Allah ta'ala ya ce wa Annabi alaihi salam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Sai ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce ya Allah ka ƙara mun sani, ka ƙara mun sani, ka ƙara mun sani. Babu abin da kake ta nema ai ta ƙara maka kullum wanda kake buƙatar sa irin ilimi. Haka nan kuma za mu ga da Allah ya tashi karɓar shaida, sai ya karɓi shaida kansa da shaidan mala'ikunsa da shaidan masu ilimi. Yace shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Shaida akan abin da yafi komai girma shine shaida akan tauhidi. Sai Allah ce shaida akan tauhidi shaida ta ita ce tabbatacciyar shaida. Shaidan mala'iku tabbatacciyar shaida, sai ce sai shaidan masu ilimi. Ashe wanda ya ba shi da ilimi shaida sama ba ta da muhimmanci a wannan babin. Abin da yafi komai girma shine tauhidi. Sannan za mu ga cewa Allah ta'ala ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin da masana da marasa sani za su yi daidai? Aka ce ai ba ma masana da marasa sani ba, shi kansa sanin ma masanan ma ba sa daidai, su kansu jahilan ba sa daidai. To tunda jahili bai daidai da wani jahilin ba, akwai jahalun murakkab, akwai jahalun basit, akwai jahilun murakkab, akwai jahilun basit. Rajulu la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wannan shine jahilun murakkab, bai sani ba, bai san bai sani ba. Amma la yadri wa yadri annahu la yadri, wannan shine jahilun.